Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 31, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Washegari kuwa duk suka makara sallar asuba, sai da safe suka idar wayar Don Moha da ke kiran sallah ma bai yi ba ranar. Suna idarwa suka koma bacci sai wajen 11 suka tashi. Ya yi musu oda ɗin breakfast, bayan sun karya ne suka yi wanka suka fita. Ganin gari wajajen shaƙatawa babu inda ba su je ba. Haka suka je irin su Sharjah Museum of Islamic Civilization, Dubai Museum, Sharjah Art Museum, babu inda dai ba su je ba. Haka suke ta tafiyarsu cikin gwanin sha'awa. Sai dai abin bai canja wa Hidaya ba kamar a Najeriya. Haka 'yan matan Larabawan nan suke ta kallon Don Moha. Hidaya kuwa ji take kamar ta siyo niƙab ta saka mishi saboda kallonsa da suke yi. Hannunsa ta riƙo yadda da an gansu za a san matarsa ce. Haka suka yi ta shan hotuna kala-kala, Hidaya kuma tana aika wa Ummu Jalila. In takaita muku labari dai, sun samu nishaɗi sosai, sai bayan la'asar ne suka dawo gida duka a gajiye, don haka suka miƙe a kan gado suka yi bacci. Bayan magariba suka tashi suka yi sallah, ya musu oda ɗin abinci. Don Moha ya riƙo hannun bebinsa sannan ya ce, "My baby, za mu je asibiti gobe ko?" Hidaya ta ce, "Asibiti kuma? An taɓa zuwa asibiti a honeymoon ne? Ai ina tunanin idan mun zo nan babu wani magana zuwa asibiti, don ita babu abin da ta tsana a duniyar nan sama da asibiti. Ka fa sani ba na son abin da asibitin nan. Ba na son shiga asibiti saboda warin da yake min." Don Moha ya ce, "Kar ki damu, nan fa ba kamar can ba ne." Ta ce, "Ai asibiti a ko'ina asibiti ne." Ya ce, "To ki yi haƙuri maman baby, ba abin da za su miki, kawai scanning za a yi mu ga yaya bebin mu yake." Hidaya ta ce, "Kai ma fa ka san waɗannan mutanen da shegen bin diddigin abu. Ko mutum lafiya ƙalau fa yake sai sun ƙwaƙulo mai wata rashin lafiya. Ni ban ga amfanin zuwa wannan asibitin ba, tunda ba wani abu nake ba, zazzaɓin da nake da safe na daina kuma ba amai." Ta ɗago hannunsa ta aza a kan cikinta, "Tsaya fa ka ji, bebin ma ya ce lafiya ta ƙalau." Dariya sosai Don Moha ke yi. Ba yadda bai yi da Hidaya ba amma ta ƙi yarda. A haka Don Moha ya haƙura ya ƙyale ta ba don ya so ba. Sai da suka yi sallar isha suka idar suka kwanta, yau ma gogon naku kan bai bar ta ba, sai da suka sha sha'aninsu. Sai dai yau ba kamar ko da yaushe ba, Hidaya tashi ta yi ba ƙarfin jiki. Yau kwata-kwata ta tashi ba ta da lafiya, ko ɗan ciye-ciyen da ta yi ma jiya ta kasa yi saboda cikinta wani irin ciwo yake mata. Suna cikin bacci tana rungume a jikin Don Moha wajen ƙarfe 7 kawai ta jiyo amai. Da gudu ta faɗa toilet, shi ma da sauri ya bi bayanta, sai sannu yake mata. Amai ta dinga yi sosai kamar za ta zubar da 'ya'yan cikinta. Sai da ta harar da abin da ke cikinta tana gamawa ne ya yi flushing ya wanke mata baki sannan ya ɗaga ta cak ya dawo da ita kan gado. "My baby, ya haka jikin ne?" Murmushin dole ta ƙirƙiro ta ce, "Nake ga ɗanyen ciye-ciyen da na yi ne, ɗan ciye-ciyen da na yi ne jiya, kar ka damu." Ba ta ƙare maganar ba ta fara ganin taurari a kanta, kawai ta faɗo jikin Don Moha, idanunta sai kafewa suke. Tuni Don Moha ya shiga tsoro. "Baby, bari na samo mana mota yanzu mu je asibiti, kin ji?" Wuyan rigarsa ta kamo ta ce, "A'a kawai, ka bari ka je ka samo min black tea kawai." Ya ce, "Ba zai yiwu ba, ki yi haƙuri mu je asibiti su duba ki." Kuka ta fara masa haka ba yadda ya iya, ya mata oda ɗin black tea shi da kansa.
Ke bata rabi ta sha ta ce masa ta ƙoshi. Ya ji jikin ya ƙi jinta kawai sai ɗura mata yake. Amai kawai ta kwararo masa a jiki, gaba ɗaya jikinsu ya ɓaci. Ya ɗaga ta ya kai ta toilet, ya zo ya yi taking care of wajen, sannan suka yi wanka tare. Nan ma ta kasa fitowa daga bathroom ɗin sai saboda jiri da yake kwasar ta. Kwantar da ita ya a kan gado ya kamar daga sama suka soma jin wani irin bala'in sanyi. Duba windon da zai yi ne sai ya ga snow ake yi. Ga shi kwata-kwata ba su ɗauko kayan sanyi daga gida ba, don ba su zata snow zai iske su a nan ba. Window ɗin ya rufe duka amma sai kamar buɗe su ma yayi, sanyin daɗa shigowa ɗakin yake. Heater ya kunna musu, ya ɗauko mata wani kayanta mai nauyi ya taya ta sawa, amma gaba ɗaya sai rawar sanyi take. Hannunta ya fara murza mata ko za ta ɗan ji sai ɗumi a jikinta, amma ina, hugging nata kawai ya yi. Daga ƙarshe ya rufe su da bargo, a haka ta samu ta yi bacci. Sai wajen 11:25 ne suka tashi, ya taya ta tebur shi ma ya sannan ya yi musu order ɗin breakfast. Kwata-kwata ta kasa ci, black tea kawai ta sha, shi ɗin ma ta harar, ga wani uban sanyin da ake yi. Siyasa ya mata da wayo ya ce ta shirya su je su siyo kayan sanyi. Banda tana so ba don tana so ba ta ɗau mayafinta ta yi rolling. Shopping mall suka tsaya, shi kaɗai ya shiga don Hidaya ba za ta iya jurar tafiyar ba. Inda ya sayo musu wasu manya-manyan rigunan sanyi masu purple ne da white. Sannan kuma da safa da hulunan sanyi. A ciki ya sa nashi sannan ya sa mata ita ma. Nan ne ta ji sanyin ya ɗan ragu, godiya ta yi masa sannan ta kwanta a jikinsa. Direban ya ce, "Ina za mu je?" Danuwa ya ce, "Asibiti." Hidaya ta ce, "Me? Mu yi me a can? Ni ba zan iya ba." Ba ta ƙare maganar ba ya haɗa bakinsa da nata, shiru ta yi. Ba ta kuma cewa komai ba. Sai da ya sako ta sannan ya ce, "Kar ki faɗi komai." Ba don tana so ba ta yi shiru, haka suka isa asibitin. Don Moha ya sallami taxi direban sannan suka shigo. Bayan sun shiga, ganin doctor ne, nan ya tambayi Hidaya me ke damunta, ta kalli Don Moha sannan ta ce, "Ai ba za ta ce masa komai ba tunda kai ka kawo ni, sai ka gaya masa me ke damuna." Don Moha ne ya gyaran murya sannan ya zazzage wa doctor komi. Nan aka yi scanning cikin aka ga bebin na cikin ƙoshin lafiya. Doctor ya ba su 'yan shawarwari da dama ya kuma rubuta mata wasu magunguna waɗanda ba su da ƙarfi, ba za su iya affecting ɗin bebinta ba. Sannan ya buƙaci a yi mata allura, nan fa Hidaya ta soma tada bori a asibitin. Ita wallahi ba za a yi mata allura ba, dakta ya ce. Gaskiya matan nan taka tana tsoron allura. Don Moha ya ce, "Kar ka damu kawai. Dole ma a yi mata." Ya amshi note ɗin, a haka suka rabu. Wani kemis da ke asibitin suka nufa, wata kyakkyawar Balarabiya ce nas ɗin. Yadda ta ga Hidaya na kuka tun kafin a mata allurar ta mugun ba ta dariya. Ta ce, "Tab, ke da za ki zama uwa kamar ki amma kike kukan allura. Gaskiya dai wannan bai kamace ki ba." Ko kallonta Hidaya ma ba ta yi ba sai kukanta take sha, musamman ma da ta ga nas ɗin ta matso allurar daga sirinji. Ta dawo da kallonta kan Don Moha. "Don Allah kar ka bari ta yi min allurar nan." Sai kuka take yi. Don Moha ya ce, "Ki rufe idonki." Sam ta ƙi. Ya ce, "Ki rufe idonki, ba za ki ji zafi ba." Ba don tana so ba ta rufe, a hankali ta miƙar da ita. Ya ɗaga kayanta ya ɗan saukar da shi. Nan ta shiga ihu, "Wayyo Allah momi, ki zo ki taimake ni." Ba ta ƙara maganar ba. Ya yi wa nas ɗin alamar da ta yi mata allura. Nan ta sake ƙanƙame idonta tare da riƙe Don Moha a jikinta. Daga nan ba ta sake jin komai ba sai da Don Moha ya riƙe ta. A nan ne ta samu aka yi mata allura. Cikin ƙarfin hali ne da dakiya ta jiyo take tambayar nas ɗin.
Wai kin yi min alluran ne? Ta gyaɗa mata kai kawai tana dariya alamar ta yi mata. Mayafinta ta jawo, sannan nas ɗin ta ba su magunguna ta ce sauran allurai guda biyu kuma kar ku manta, Turanci suke magana. Hidaya ta ce wallahi ba zan sake dawowa nan ba. Murmushi Don Moha ya yi ma nas ɗin sannan ya miƙa mata card nashi. Ki kira ni to. Suka fice. Cikin taxi ɗin ta lamo a jikinsa. Har ta soma bacci ne suka iso hotel ɗin bata sani ba. Ɗauko ta ya kamar baby ya kai ta har ɗaki sannan ya kwantar da ita. Har ya juya zai tashi sai ta riƙo kwalar rigar shi. Don Allah ka tsaya kar ka tafi ka ji. Murmushi ya yi ya ba ta light kiss a baki sannan a hankali ya janye hannunta daga kamun da ta yi wa kwalar rigar nashi. Ya kwanta a gefenta sai kallonta yake yi yadda take baccinta a hankali. Hannunsa ya aza a kan cikinta haka har shi ma ya bacci. Haka suka sha bacci sai da azahar ne suka tashi. Don allurar da aka yi mata Hidaya har da canja tafiya ya allurar da aka yi mata ne Hidaya har da canja tafiya. Ba don komai ba don kada a sake mata allura, amma kuma ba ƙaramin ƙarfin jiki ta samu ba saboda ta samu ta ci abinci ta sha maganinta. Haka Don Moha ke kula da maman bebinsa. Da dare nas ɗin ta kira Don Moha ya mata kwatancen hotel ɗin da suke, ta zo har ɗakin ta ma Hidaya allura. Amma sai da aka yi ƙarfi da 'yan dabaru tukunna aka samu aka yi allura. Washegari da safe da aka kuma mata shi kenan ya ƙare. Tana ƙara shan magani kuwa cikin ikon Allah ba ta sake tashi da rashin lafiya ko amai ba. Abinci take ci kamar ba gobe. Har Don Moha ya soma jin tsoro don sai ta cinye plate na abinci ta ƙara da nashi. Shi tsoronsa ma kar ta zo haihuwa a ce bebin ya yi girma sai an yi mata CS. Musu bai taɓa haɗa su da Don Moha ɗinta ba, duk abin da ya ce shi take yi, shi ma kuma duk abin da ta ce yana so shi yake yi mata. Haka suke ta shan amarcinsu cikin so da ƙaunar juna. Cikin Hidaya kuwa na ta girma abinsa. Yau kimanin wata ɗaya kenan har sun fara zancen dawowa gida. Da yamma suka fita ne, don yau ta tashi gaba ɗaya ba ƙarfi a jikinta. Suka ga mutane sun taru a waje ɗaya kamar ba lafiya ba. Don Moha ya ce da Hidaya wait bari na je na gani ko, ya nufi wajen. A kan gini suke magana. Da ya je wajen ne ya ga duk taron mutanen a kan gini ne suke magana. Kasancewarsa architect ne shi ne ya ce da ogan zan iya faɗan wani abu? Wani Balarabe ne babba a wajen ya ce eh waye kai nan? Don Moha ya ce ai ni ma aikina ne, sannan ya ba su shawara akan abubuwan da ya kamata su yi. Ba ƙaramin jin daɗi mutumin da ake yi wa ginin nan ya yi ba da shawarar da Don Moha ya ba su. A nan ne mutumin ya dage sai ya ba shi kuɗi don ya mugun taimaka masa. San Don Moha ya ƙi ya ce to a nan kake da zama? Don Moha ya ce kawai dai na zo ne na ɗan yi wasu watanni na tafi. Dama honeymoon ne na zo ni da matata. Mutumin bai ji daɗin hakan ba ya ce to please ko da 2 months ne ka ƙara a nan mana. Wallahi irin ku nake nema a kamfanina. Zan baka wani aiki ne. Don Moha ya ce ka yi haƙuri sir, amma ni da matata na zo kuma tana da ciki. Don haka lokacin komawarmu gida ya yi. Mutumin ya yi masa murmushi ya ce to ga katina nan. Ko da ka yi canjin shawara sai ka neme ni. Na gode sosai. A haka ne suka gaisa sannan ya fice. Kar fa ku manta da Turanci suke yin duka wannan magana ba wai da Hausa ba. Dawowa ya gun maman bebinsa ya ce mu tafi ko? A hanya take tambayarsa me ya faru ya gaya mata komi. Amma banda ɓangaren aikin da mutumin nan ya ce zai bashi bai faɗa mata ba. Ta ji daɗi mijinta ya iya abin da wasu suka ji daɗinsa. Da dare wajen ƙarfe 9:15 ne Hidaya ta fito daga wanka bayan ta tsane gashinta ne.
Ta sa sleeping dress nata, ta hauro gadon ta kwanta kusa da shi. Amma sai ta ga kamar wani abu yana damun shi, ta ce da shi, "Baby na, me yake damun ka ne ba za a gaya min ba?" Don Moha ya ce, "Babu wani abu da yake damuna." Ta ce, "Haba dan Allah, na fuskance ka fa, na gama karantar ka, na ga ba daidai kake ba. Me ke faruwa?" Zama ya ita ma ta zauna, ya ɗau hannayenta guda biyu ya haɗa da nashi, sannan ya ce, "Ɗazu Balaraben nan da na taimaka ne. Ya ce zai bani wani aiki a kamfaninsa, amma ban karɓa ba. Saboda kin ga kina da ciki, ke ma kina so ki koma gida ko?" Fuskarsa ta riƙo, "Kana son aikin ne?" Ya ce, "Eh, idan kina so ni ma ina so mana." Ta ce, "A'a, ni ba ni da wata matsala, kawai ka yi aikinka, abin da kake so ni ma shi nake so. Kar ka damu ka ji?" Don Moha ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa masa kai. "Thank you maman baby," tare da kissing nata. Haka suka kwanta abinsu a daren. Washegari ya kira Balaraben na ya gaya masa yana son aikin. Ba ƙaramin daɗi Balaraben ya ji ba, ya ce ya kawo masa CV ɗin shi. Kawai shi kenan, kar ya wani damu da kuɗin gida bare wani abu, duk wani abu da zaman shi da yake zai ɗauki nauyi. Godiya Don Moha ya masa, nan ya shirya ya fice. Ya kai wa mutumin, bayan da ya gama ganin komi ne ya ba shi aiki. Take a gun a lokacin ya zama Chief of Construction Manager a kamfanin. Don Moha ya yi masa godiya sosai, daga can suka wuce wata unguwa inda mutumin ya nuna wa Don Moha gidan da yake ke son bashi. Two bedroom ne flat mai kyau da falo, sannan ga dining space da kitchen da store a ciki. Har yanzu Don Moha bai bar godiya ba. Maƙudan kuɗin da ya taho da shi daga gida ya musu siyayya sosai. Mutumin ya ƙara surprising nashi. Dam ya cika musu gidan da kaya masu kyau na zamani. Sai kusan magariba ya dawo, Hidaya har ta gaji da jiransa. Ga shi ko da ta kira lambar shi a kashe kasancewar cajin wayar shi ya ƙare. Ko da ya shigo ɗakin ba ta yi mishi magana ba. Wajenta ya nufa ya tsuguna a gabanta, "Haba maman baby. Ba irin hugging ɗin nan ma, ba sannu da zuwa. Me na yi kuma wannan lokacin?" Da kamar ba za ta tanka mishi ba sai kuma ta ce, "Ta ya zan baka hug yau bayan tun safe ka fita baka dawo ba? Tun baka fara aikin ba ka soma ƙin kula da ni ko? Ko ka soma kula Larabawan nan ne?" Ta gama magana tana turo baki. Murmushi ya yi sannan ya jawo ta ya haɗa ya jawo ta sai ba ta haƙuri yake. Sai can ya sake ta ne ya shafa fuskarta. "Ta ya zan iya cin amanarki matata? Ai babu wata wacce ta isa ta sa na ci amanarki." Murmushi ta masa sannan ta yi hugging nasa, "I love you so much." Washegari ta ga Don Moha ya shirya musu kayayyakinsu, sai shirya musu kayayyakinsu yake. Ko da ta tambaye shi ina za su je sai ya ce ta tsaya ta jira. Bayan ya gama tattarawa ne suka fito tare da rufo ƙofar ɗakin. Nan ya nufi wajen biyan bills ya biya sannan ya tsare musu taxi suka fice. Daidai gaban wani compound ya tsaya ya sallami direban sannan ya ja manyan trolleys ɗin nasu. Ita dai Hidaya kallonsa kawai take. Suna isa gida na uku ne ya tsaya ya buɗe gidan sannan ya ce, "Welcome to your home, maman baby. Daga yanzu a nan ne za mu dinga zama." Cikin zumuɗi ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Wannan gidan ai naki ne." Nan ta shiga zagaye gidan tana gani. Sai faman buɗe baki take yi. Momi ta kira ta gaya mata kan Don Moha ya samu aiki a nan, saboda haka sun fasa dawowa yanzu. Momi ta yi musu fatan alheri tare suka yi girkin lunch. Bayan sun gama ci ne Balaraben ya kira Don Moha kan ya yi ƙoƙari ya fara zuwa ofis ɗin gobe. Don Moha ya ce, "To Allah ya kai mu." Haka suka yi sallama. Wankan dare suka yi tare sannan suka kwanta. Washegari bayan sun idar da asuba ne suka koma bacci kasancewar sai ƙarfe 9 ake buƙatar shi a ofis. Tun 7 Hidaya ta tashi sanda ta jan jikinta daga rungumar da Don Moha ya mata, sai ya sake matse ta a jikinsa. Da hikima irin tata ta zaro kanta a hankali ta sa masa filo. Shi kuwa da yake bacci sai ya ɗauka itan ce ya kuma hugging filo ɗin. Sosai murmushi ta yi sannan ta ba shi light kiss a baki.
Ta tashi ta yi wanka ta cancara kwalliya sannan ta shiga kicin. Ta haɗa masa breakfast. 8:15 ta gama haɗa masa ta ajiye a dining sannan ta je ta haɗa masa ruwan wanka. Ta hauro kan gadon tana bubbuga shi a hankali. Baby na ka tashi kar ka yi latti fa. Hannunta ya kamo ya ja ta ta faɗo a jikinsa. Ta ɗan cije shi a hankali ya tashi. A yanzu za ka tashi tunda ka san cizon ka zan yi. Ƙarfe 8:20 yau za ka je fa ofis. Cikin sauri ya tashi sannan ya ce, kin ga ai na manta ne. Murmushi ta yi masa ta ɗau towel nashi ta miƙa masa, ta raka shi har bathroom ɗin sannan ta baro shi. Nan da nan ya wanka ya fito. Dama ta riga ta ajiye masa suit ɗin shi da zai sa a kan gado. Bayan ya gama shafa mai ne ta taya shi ya sa kayan sannan suka fito dining. Ta yi serving nashi suka yi breakfast tare suna gamawa ne ta goge masa baki ta ɗau tie nashi ta sa mishi. Ta miƙa masa briefcase nashi ne sannan ta rako shi har bakin ƙofa. Suka yi sallama. Dawowa ciki ta yi ta wanke plate ɗin da ta yi ɗan shara da goge-goge. Can a ofis kuwa ba abin da Don Moha yake yi sai missing ɗin Hidaya. Video call ya mata lokacin tana kicin tana girka masa lunch. Haka suka sha hirarsu har sai sanda lokacin tashin su ya yi wato ƙarfe 4. Bayan ya fito ne ya haɗu da shugaban wajen Balaraben ya ce, ina da surprise da zan baka. Wajen parking ɗin motoci ya kai shi ya miƙa mai key ɗin mota tare da faɗin, ga shi nan motar ka ce, daga yau ka dinga shigowa kana tahowa wajen aiki. Bai kamata a ce kana aiki a nan wajen ba kuma kana shigowa taxi. Godiya Don Moha ya yi sosai ya yi masa sannan ya shiga ya fice. Yana isa gida ne ya yi fakin daidai gaban ƙofar falonsu. Ya yi hon Hidaya da ke zaune a falo tana jiran dawowarsa ta leƙa windo ta gan shi cikin wata sabuwar mota fil. Da sauri ta fito ya buɗe mata motar ta shiga. Ta ce gaskiya wannan motar ta yi, a ina ka samu mota? Don Moha ya ba ta fare a kumatu sannan ya ce a ofis mana. Hidaya ta ce gaskiya ya yi kyau sosai. Allah ya daɗa kawo maka ci gaba a rayuwarka. Murmushinsa ne ya ƙara masa kyau ya ce, ai wannan ci gaban na same shi ne saboda ke, da babu ke da ba zan same shi ba, ke ce sila ai. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa waɗannan masoyan guda biyu. In suna gida suna maƙale da juna, in kuma ya tafi ofis suna bidiyo call. Ba ruwan Don Moha da matan Larabawa. Hidaya kuwa cikinta sai girma yake yana da kimanin wata 8 yanzu kenan. Don kuwa sun yi wata 5 kenan a Dubai yanzu haka. Ta daɗa yin wata ƙiba, cikin nan kamar ba shi ba. Ga wani uban cin da take yi, kowane wata kuwa sai sun je sun yi scanning ɗin bebinsu, ba ruwansu da faɗa. Ya hana ta yin aikin komai gudun kar wani abu ya samu lafiyarta da na bebinsu. Komai shi yake yi, ita nata kawai ta ci ta sha ta kwanta. Siyayya kam sai ka ce na siyayyar bebin 'yan 4 za ta haifa ko 'yan 5 yake yi mata. Akwatuna dozin ya cika da kayan babies, ba abin da babu. Tunda cikin Hidaya ya cika wata 8 ne. Wata 8 da sati 1 ne da Noah ya fara ƙoƙarin komawa gida Najeriya don ya fi son ta haihu a can, yadda Momi da Ummu Jalila za su kula musu da matar shi. Magana ya yi da shugaban kamfanin ya ce ba komai za su iya tafiya, Allah kuma ya sauke ta lafiya. In har dawowarsa bai yi ba kuwa, yana da branch na kamfani nashi a Kano, in ya so sai ya mai transfer. Daɗi sosai Don Moha ya ji ya yi masa godiya sannan suka rabu. Jirgin komawa gida ya shiga ya yi musu booking, sai da suka samu kamar kwana 3 tukunna. Sai ya shirya kayayyakinsu suke ya ce musu kowane yammaci kuwa sai sun fita sun yo siyayya sun dawo sannan ita ma ta motsa jikinta. Idan suka dawo ne yake yi mata tausa a ƙafafuwanta. Kamar da wasa ranar tafiyar su Hidaya ya iso tun safe ya kai motar ofis sannan ya dawo da taxi guda biyu. Ɗaya ya sa kayayyakinsu ɗaya kuma suka shiga. A daidai airport suka tsaya ne ba da jimawa ba jirginsu ya iso. Sai dai kam.
Sai dai kam kayansu gaba ɗaya ya wuce ƙa'ida. Tafiya mai nisa suka yi, Hidaya ta yi bacci, ta tashi ga wani kumburin da ƙafafunta suka yi. Sai can dare ne bayan sun shiga jirgi suka iso Najeriya. Safiya ne ya ɗauko su ya kawo su gida sannan ya fice. Dama tuntuni Ummu Jalila ta sa 'yar uwarta ta yi musu shara da mopping da 'yan goge-goge. Abinci suka kawo musu tare da yi musu sannu da zuwa. Ummu Jalila sai kallon Hidaya take yi don yadda cikin ya yi ƙato ta wani ƙara ƙiba. Cewa ta yi, wannan cikin kam sai dai 'yan biyu. Hidaya ta ce, to Ummu Jalila, ɗan ɗaya ne dai. Ta taɓa baki sannan ta ce, amma kam namiji ne, kin ganki kuwa Hidaya, kin fi ni girma fa yanzu. Don Moha ya ce, ba wani nan, kar ki ji ta, kin ji maman bebi na? Ba wani ƙiban da kika yi, ni na ga ma kin rame fa. Hidaya ta ce, yauwa bebi na. Hira kaɗan suka taɓa sannan suka yi musu sai da safe. Abinci suka ci suka watsa ruwa sannan suka kwanta. A gajiye, washegari sai da suka makara ma asuba. Breakfast Momi da Nani suka kawo musu, su ma sai mamakin girman cikin Hidaya suke. Yadda yake kamar ma bai yi wani girma ba. Momi ta ce, abinci kike ci sosai ko? Ai ki ci gaba, za ki yi bayani ne idan labour ɗinki ya zo. Hidaya ta shagwaɓa fuska, kai Momi ki daina bani tsoro mana. Hira suka sha sosai sannan su Momi suka tafi. Cewa zuwa anjima Nani za ta dawo ta zauna da su tana kula da Hidaya tunda ta yi nauyi yanzu. Da magariba Nani ta iso, ɗaya daga cikin ɗakunan Hidaya ta bata, ɗaya ɗakin kuwa washegari Don Moha ya kawo room planners aka fara shirya wa baby ɗaki. Tun Nani na jin kunyar ganin abin da Don Moha da Hidaya ke yi har ta saba, don a gabanta ba ruwansu suke abinsu. Bayan sati 2 da dawowarsu ne rana ɗaya, Hidaya na zaune a falo tana game a iPad nata wajejen ƙarfe 12 na safiya. Haka ranar Juma'a ta soma jin ciwo daga ƙarƙashin mararta. Abu kamar wasa dai abun sai daɗa yi ciwo yake yi. Kafin a ce mata ya kai ga ko tashi. Kafin a ce meye wannan ya kai ga ko tashi ma ta kasa yi sai aukin kuka. Ga shi bebinta baya nan ya tafi ofis. Ihu ta tsala wanda ya birkita Nani da ke kicin tana haɗa musu lunch. Da sauri ta bar abincin da take yi ta fito ta ga Hidaya ta zube a ƙasa sai juyi take yi da hannunta kan cikinta. Da sauri ta yo kanta, Hidaya haka, ko lokacin haihuwar ne ya yi? Hidaya da ke ta juye-juye, ki kira min Muhammad don Allah. Nan da nan Nani ta kirawo shi sannan ta kira Momi, a tare suka iso. A lokacin Hidaya kwam sai kuka take yi tana ihu, tana wayyo zan mutu. Asibiti suka nufa da Don Moha da Hidaya da Momi. Nani kuwa ta tsaya haɗa kayan bebi sannan suka taho da Ummu Jalila. Ta jima a labour room amma ina ta kasa haihuwa. Har ƙarfe 9n dare ana abu ɗaya. Kwata-kwata bata san ma a ina kanta yake ba don azaba. Don Moha kuwa ko minti ɗaya bai iya yi ya yi a ɗakin ba don tausayi. Don sai kuka take yi tana ihu, shi ma tuni ya ji ƙwalla ya ciko masa ido. Alwala ya je ya ɗauro sai nafilfilu yake yi. Yana roƙon Allah ya sauke matar shi lafiya. Haka fa suka kwana a asibitin Hidaya ba ta haihu ba, washegari ma still dai lamarin duka ɗaya. Haka suka jera kwanaki 3 a asibiti ba labarin haihuwa. Daga ƙarshe daktar ne ya ce sai an yi mata CS don kuwa bebin ya yi girma da yawa. Ba za ta iya haifar shi ba. Da ƙyar Don Moha ya yarda ya signing papers ɗin da maman shi ta sa baki, in ba haka ba shi bai son a taɓa lafiyar matar shi. Yana signing ne aka shiga da Hidaya. Don Moha kam kuka kuka kamar shi ne ma mai haihuwa. Awa ɗaya suka yi ana yi mata. Can doctor ɗin ne ya fito yana cire abin da ya toshe hancinsa da shi. Don Moha ne ya fara shan gaban shi yana cewa ya matata take? Murmushi daktan ya masa ya ce an yi nasara insha an yi nasara cikin yardar Allah. Kuma ta haifi yaronta namiji. Wani hamdala ya har da hugging ɗin doctor ɗin, su Momi duk sai murna suke. Dakta ne ya ce mijin zai iya shiga ganin matar shi. Da sauri ya shiga ya ga Hidaya a kwance a kan gado da drip a hannunta.
Gefenta kuwa wani kyakkyawan halitta ne a wajen. Ya nufi wajen ya ɗau jaririn, sai dai a ce tabarakallah masha Allah. Bebin ƙato ne, ga kamannin shi sak na Danuha. Ba abin da ya rage. Kiss ya bata a kumatu sannan ya matso kusa da Hidaya da ke kallon su tana murmushi a wahale. Zama ya a gefenta sannan ya bata kiss ita ma a goshi tare da faɗin, "Thank you my baby, thank you." Yana magana yana matso mata da bebin kusa, kallon bebin take tana mamakin girmansa, sai ka ce wanda ya 40. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Momi ta yi gaskiya, bebin mu ƙato zai zama." Murmushi shi ma ya sa ta ya ba ta peck a kumatu. Ta ce, "Kaga kuma kamar ku ɗaya da shi." Nan ya ciro wayarsa ya kashe musu selfie. Na Momi da saura suka shigo har da guntuwar masifarta. Au sai a ɗauki selfie na farko da baby babu kakanninsa ko? Nan ta ƙarfe bebin sai kallon shi suke, sai ka ce ɗan Larabawa, kyau kan masha Allah. Yadda dadinsa ke kyau haka shi ma yake kyakkyawa. Gashi sai ka ce na mace. Dabino Momi ta tauna masa ta sa masa a baki sai lumshe bakin yake.
To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen wannan labarin namu mai suna Hidaya gaba ɗaya. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.